32 آية.
Suratul Fajr. To ga sura ta 89 cikin Alqur'ani. Makiya ce, aya 30 ce da biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والفجر.
Allah ya ce yana rantsuwa da alfijir. Fajjar kulli yawmin kenan.
Na'am.
Mai kore duhun daren nan. Mai gaya wuni ka farka daga bacci ka karɓi zamaninka, dan shi wuni bacci yake. Kuma duk halittu ma sai su motsa. Yace ya rantse da alfijir.
وليال عشر.
Kuma ya rantse da layalin ashiri, kwana 10. Kwana 10 nan shine aka ce na Almuharram, dan a cikinsa akwai Ashura, Tasu'a.
Na'am.
Wasu ce a na Ramadana ne inda Annabi ke itikafi. Kaji manzon Allah na fita ita masallaci. Kaji fa bayan Allah. Mu yanzu mu ce dare mahutar bawa, mu riƙa tashi jama'a, muna nafiya ko da raka'a biyu ce, mu riƙa azumi jifa jifa, mu riƙa yawaita sadaka, mu riƙa aikata alkhairi, muna ajiyar lahira. Ko ka haka ce a'a, nan dai malam mufassar yake cewa wala yalin ashiri, to kwana 10 ne na watan Zulhijja. Dan a cikin su ranar Arfa take ko? Annabi ko ya faɗa hadisi cewa mutumin da ya azumi ranar Arfa an kankare masa zunubin wannan shekara da shekara mai zuwa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Arfa akwai wata shikaya cewa ba ma sai ran Arfa ba, kullum kai azumi ran da watan ya kama har kwana 9. Ran da watan ya kama ranar aka gafarta wa Adamu laifinsa sanda ya buro aljanna. In kai azumi ran nan an gafarta ma laifinka. Ran da watan ya kun biyu rana ce da Allah ya fitar Annabi Yunus a cikin kifi. Wa zannuni iz zahaba mugariban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulmati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Kasa Allah ya tashi a birnin Nainawa, yi wa'azi, yi wa'azi suka ki. To shine Allah ya ba mu labarin sanda ya nade buzu ya bar garin, dan an ce masa ga azaba nan ta taho. To shikenan ya je shiga cikin komi, su kuma mutanensa suka ga azaba sai suka tafi suna imani da shi. Shine Allah ke cewa fana fa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafana.
Na'am.
Sun zo ba da gaskiya da shi, shi ko baya nan sai Allah ya kawo da azabar saboda rahamar Ubangiji da jin kansa da tausayinsa ga bayi. Duk taurin kan da suka yi amma da suka sallama sai Allah ya ba su. Shi kuma can jirgi ya riƙa tinja tinja za a hallaka. Ana ƙuri'a sai aka ce shine. Ya ce dan ni kaɗai ba za ku hallaka ba. Sadam ya faɗa maliya. Falta kamu hulhutu. Sai Allah ya ce kifi haɗe shi. Annabi fa ikon 40 a cikin kifi. Kai jama'a mu kiyaye Allah. Da hankalinka baka taba ji an ce gidan su wani dangin Allah ba ne, kiyaye Allah. Kifi fa kwana 40, to nan ga duhun dare, ga duhun maliya, ga duhun cikin kifi, duhu nawa? Duhu uku. Fanada fi zulmat, Yunus sai ya kira mu ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ya ce wannan addu'a ta Annabi Yunusa cikin ta akwai ban mamaki. Farkonta tahlili, tsakiyarta tasbihi, ta ikirari da laifi. Annabi ya rantsa ya ce wallahi babu wani musulmi da zai shiga wani bakin ciki a rayuwa ya karanta wannan addu'ar sai an yaye masa bakin ciki, in ji Annabi. Kuma ku zo mu gwada mu ma. In da rana ne ka ware wani lokaci ka yi ta, kamar 2200 ake karanta ta. In kuma kana da dama ka bari sai ukun dare ko ƙarfe 2 ko 12 ne, ka sa rigar ka mai kyau ka sa sutura, za ka gana da Allah. Sai ka zo ka yi raka'a biyu, Fatiha qul huwallahu, Fatiha qul huwallahu. In kai zaman tahiya ka ce assalamu alaikum, to sai ka bai da goshinka ka kai sabuwar sujada, kamar kana sallah ka nutsu, to goshinka iyakar sai ka kama karanta ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Faɗi sau 41. Kar ka ɗaga goshin sai ka faɗi damuwarka.
Na'am.
Kuɗi kake so a baka, naka ne aka riƙe ma, hannu za a sama, jarrabawa ce, mataka ce ke bata ma, hanyoyi ne suka toshe, duk buƙata ka faɗi wannan, ba za ka bar gun ba an amsa maka, in ji manzon Allah. Ko sati sati ka dinga yin wannan, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. To ran da watan ya kwan uku kuma aka anshi addu'ar na Zakariya san da yake neman ɗansa Yahaya, yana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. To a nan dai kwanaki 10 suna da yawa zancen su. Allah ya ce wala yalin ashri.
والشفع والوتر.
Allah ya ce ya rantse da shafa'i, ya rantse da wuturi.
Na'am.
Wato a shafa'u halittarsa kenan, alwuturu shine Allah. Idan shi Allah komai guda biyu yayi, Allah ne ɗaya tak. Allah shine wahid. Yasa kace qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ne ɗaya, amma komai biyu ne. Ko dan abin da ka sani kirgo mana. Sama ga kar, gabar ga yamma, kudu akwai arewa, ga haske ga duhu, ga dare ga rana, ga wuta ga aljanna, ga duniya ga lahira, cikin mu ga maza ga mata, ga manya ga yara, ko ba wannan? Ga dogo ga gajere, mai kauri mara kauri, Mai haƙuri mara haƙuri, mai lafiya akwai mara lafiya, mai gani akwai mara gani, mai ji akwai wanda baya ji, ko babu wa'annan? Mai mugunta akwai wanda bai da mugunta, mutumin kirki akwai mara kirki, to akwai ɗanye, to akwai bushashe kuma. Komai bai dogara bi Allah ya bala. Eh, gasa gasa ne, ga akuya ga tinkiya. Eh, kai ma ga mataka ga miji, kwado su biyu ne, kadangare su biyu ne, kifi su biyu, komai guda biyu Allah ya. Eh, yasa ya ce wa shafa'i wal watri, ya rantse da halitta, ya rantse da kansa.
والليل إذا يسر.
Ya rantse da dare lokacin da ake tafiya cikin dare.
هل في ذلك قسم لذي هجر.
A cikin wannan Allah ya ce akwai rantsuwa ga mai hankali.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ga Adawa ba ne, balle wannan kafirai na yanzu.
إرم ذات العماد.
Ad, Adul ula kenan, wannan sunan kakansu ne. Irama su ne kamar ka ce Hausawa, waɗanda suka samu zamani da mulki da ɗaukaka.
Na'am.
Waɗanda suke
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
wanda tun da aka yi duniya ko Afirka ko Turai ko Daular Laraba ba a gari irin na Adawa ba, da girman halitta da zamani da ƙarfi da iya hege. Allah ce bai taɓa halittar gari irin garinsu ba.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Da Samudawa waɗanda jabu sakar aika ɗa'u sakara, masu yayyanke duwatsu su mai da shi gidaje.
Na'am.
Katon dutse malam iya ganin ka gari guda sai su tsatsaga shi su mai da shi gari, su ne jabu sakara bilwadi a cikin garuruwansu. To
وفرعون ذي الأوتاد.
da Fir'auna zil autad, ma'abucin turaku.
Na'am.
Eh, Fir'auna shi ma ya zamani ya zauna sai da ya shekara 400 saboda lafiya, ko atishawa bai ba, sai da iyanka jariri 12,000. Allah ya ce duk wa'annan yanzu suna ina? Sun shigo hannu ba su kubce ba kuma ba rana.
Lalle.
Ko ba za su zo su ba ku labarin yadda aka yi ba ma. Saboda haka Allah ya ce
الذين طغوا في البلاد.
waɗanda sun yi ɗagawa cikin garuruwa, sun yi yadda suke so, sun musar ransu, amma yanzu suna ina?
فأكثروا فيها الفساد.
Allah ya ce sun yawaita barna, sun yi barna a doron ƙasa.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Allah ya ce sai Allah ya fasabba alaihim rabbuka sauɗa azab. Allah ya zubo musu azaba nau'i nau'i kala kala. Adawa mutanen Annabi Hudu iska ce ta zo, mutanen Salihu tsawa da kuma girgizar ƙasa, mutanen Hudu. Eh, inda zaka duba can suratul La'arafi ko Allah ya ba mu labarin sa yadda suka fito na fito da shi Annabi Hudu, inda Allah ke cewa ila adin akafun huda. Eh, Adaman aika musu dan uwansu Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun.
Na'am.
Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanunazzuka min al kazibin. Qala ya qaumi, kaji fa annabi ya ce laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin.
Na'am.
Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyanzurukum wa zkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin ko wa zadakum fil kalli basta fazkuru ala allahi la'allakum tuflihuna. Haka suka yi ta yi a cikin wannan sura.
Na'am.
Amma duk da wannan mutanen Hudu ba su ƙyale Hudu ba. In ka duba suratul Hudu kuma suka ce kalu ya Hudu ma ji itana bi bayyana wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika wa ma nahnu lak bi mu'minin. Zancen su babi ne guda. Ga suratul Shu'ara, ga suratul Qamari, duk Allah ya ba mu labarin sa ana. Har ta kai dole Hudu ya roki azaba bayan sun ce azaba suke so, Allah ya yaɗo iska daga gabar. Kamar yanzu in kaga hadiri kuma ba a iska, ka fi tsammanin ruwa zai ko? Su ma Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf, ga zafi ga iska, suka ce alhamdulillah garin ruwa za a samu, wannan zafin da dalili. Allah ya ce falan ma ra'auhu aridu mustaqbili awdiyatihim qalu hadha adirun mamdurna.
Na'am.
Alhamdulillah hadirin nan ruwa ne. Annabi Hudu ya ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha azabun alim. Kuma wallahi a zamanin in kana garin Ba'adi ka ɗauki kayan ka bari ka mai da shi gida, ga hadiri ya taho, kana ɗaga kai dan ka duba hadiri sai ka ga raƙuman gidanku wadda kanin ka ifita kiyo, ga iska ta tattauro su ta wuce da su ta saman gari, ko mun yawan su.
Tashi.
Kuma raƙuman su ba irin namu fa, raƙuman su ɗaya zai kai 30 ɗin namu.
Na'am.
Bishiyoyin gari sai kaga iska ta kwaso ta wuce da su, duwatsun gabar gari iska ga ta nan tana wuce tun kan ta zo. Allah ka kiyashe mu.
Mun saboda Annabi.
Yanzu kana gari katon birni, kana yamma da garin sai ka gabara benayen unguwar gabar da gari sun cicciro, ana wucewa da su mai hawa biyu mai uku, yaya za ka yi? Kaga abin ya fi ƙarfin hankalinka, ka shiga ɗaki. Allah ka kiyashe mu. Ai zamanin Annabi in ya ga hadiri shi yasa sai ya shiga ifita, shiga ifita. Allah ka kiyaye mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na'am.
Eh, To iskar da ta shigo gari an ce ta hanci take fita, kayan ciki su wuce ta dubura. Kuma ba iska ce irin wacce kaga an yi kwanan nan ba, awa 2 ta wuce ko minti 30. Ita Allah ya ce sakarha alaihi sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Sai da ta kwana 7, dare 7, wuni 8 cikin wannan ƙarfin juya sun kuma. To Allah ya ce suna ina ya Muhammadu? Wa Samud, da Samudawa, jabu sakar bil wad, waɗanda suke yayyanka ainihin duwatsu su mai da shi gari, suna ina? Wanda Allah ya ba mu labarin su ma a Qur'ani, waɗanda suka yi na fito da fito na fito da su da wannan annabin nasu Salihu, har ma suke ce masa kalu ya Salihu kada kun tafi na marjuwan qabla haza atanshena anna abdu ma ya abdu aba'una wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Ko dai Salihu dai shi ma nan suka buga suka buga ba su karɓi musulunci ba.
Subhanallah.
Eh, Allah ya ba mu labarin su. Shi gashi mai kuɗi, gashi dan sarauta, har ma suke cewa lana bayyitun nahu ko summa lanaqulanna li walihi ma shahidina muhlika ahli wa inna lasadiquna. To shi ma kaji Allah sai ya ce girgizar ƙasa ta sama ta sau tsawar mala'ika Jibril, tsawa fa. Yanzu ana cida da daddare ya kake ji? Cikin dare ka ji kararara ana ruwa, sai ka tsince ka ƙarƙashin gado. Ka tuna fa in ana ruwa na tsawar ba ruwansu da mu, ba dan mu suka yi ta ba, muhawara suke da abokan aiki su raba ruwa su koma. To ina wanda za a ce su zo su yi saboda gari? Malam Rabiu, tsawa masifa ce. Sa annabi ya ce in mun ji ta ko in ka ga walƙiya mai haske sai ka ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min kifati allahumma la taqatalna bi garbika wa la tuhlikuna bi azabik wa afina qabla zalik. Haka annabi ya ce ka faɗa sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyashe mu. Eh, Allah ka kare mu. To yasa Allah ya ce to ina Samudawa mutanen Hudu, ina Salihu mutanen Kudaru, matsiyacin nan wanda ya toke sago Salihu, yar ta je ta shiga dutse za ta fito ƙarshen zamani. Eh, su ma haka aka yi da su. Yazo iso ke ta. Allah yake ba mu labari ko izin ba asa ashikaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa aqaruha. Allah ya ba su ice fadamdama alaihim. Kai daga jin dandama ba kyau. Fadandama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Eh, Allah ya ce muka daidaita azaba kansu, aka durkusar da su, fa asbahu fi diyarihim jasimin ka Allah me ganau. Mu je aran ma.
Fasabba alaihim rabbuka sauda azabi.
Mun zuba musu nau'in azaba, kaga ba san buɗe a durkushe kamar mai kamar magana ita magana kana taba ya zama toka.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Inna rabbaka labil mirsadi.
Balle wanda masu ta Qur'ani ya Muhammadu banni da su. Ina nan a madakata, kowa zai zo.
Amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama.
Fa ammal insanu, Allah ya ce kaga mutum idza mabtalahu, in dai muka jarrabe shi aka bashi ɗaukaka ko lafiya ko dukiya ko ilimi, wa na'amahu aka girmama shi da ni'ima, fa ya ce me?
Fa yaqulu rabbi akramani.
Kaji fa, ashe ita in an tara ma dukiya ma kaji jarrabawa ce. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Eh, wannan za a yi gaya mana ɗabi'ar kafiri kenan, sai fariya. Ai ba mu san wahala ba, ni dama can gidan ba kaza kaza. Mutanen ka gansu a wahala su suke ji a kansu, ko ba haka ake ca ba? Eh, to ba daɗi ka riƙa wannan. Eh, talauta da arzuta duk daga Allah suke. Dabara ba ta sa bawa ya komai. In aka barka da bayan ka ga ba inda zaka je. Eh, wannan kafiri Allah ke gaya mana.
Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa.
In ko muka jarrabe shi da talauci, babu kuɗi, eh, aka kuntata arzikin ga hinan da yau da kullun yanda ake.
Fa yaqulu rabbi ahanan.
Fa yaqulu rabbi ahanan, sai ya ce Ubangiji ya walakanta shi. Talaka kenan ko? Talaka ba dama. Yanzu ne ka je da can rako su duniya, ku ci a nan ma ci a can. Ka ji fa? Eh, wannan al'ada ce ta kafiri, amma kada musulmi ya yadda da wannan. Ai tunda Allah ya ka musulmi ka gama arziki a duniya, kai dai ba Allah bi manzo Allah ka samu waccan aljanna da muka ji labari da su. Eh, saboda haka ake so a dage, kar ka ce an walakanta ka. Dan wani lokaci yanzu musulmin ma suna da irin wannan, sai kaga mutum ko kasuwanci yake ina ta samun buɗi ya shiru, da an dan jarrabe shi kwana 20 ba ciniki ko sai ka ji kuka. Ai abin yanzu zaman banza muke, sai dai a fita dai ran kar a zauna, ai kaza ai kaza, abin sai dai addu'a sai addu'a, kuma addu'ar ma ba yi suke ba, addu'ar ma wani baya yi, iya baki ba daga baki ne. A to shi addu'a sai addu'a ba sai an yi ba. Mutane sanin wata addu'a suka yi malam da ka'idarta, ai komai sai da dalilin sa. Eh, komai sai da dalilin sa. Allah ya amsa mana. To kaga ba a san mutum yanzu duk taron nan namu, ai mu nan talakawa ne, to mu gode Ubangijinmu, an gama mana arziki, mu ba talaka ba ne. Lafiyan nan da aka baka Malam Rabi ta fi komai. Cikin mu nan da wani gobe da safe zai hau mota ya tafi asibitin kashi, inda za a ce kowane ɗaki a bashi dama ya shiga, da ya ga tashin hankali. Ko ka shigo nan asibiti a kai ka ƴan kuna ka ga mutum kamar dodo, kuma mutum ne gila ma ya fi ka abun Allah.
Kaga wani ya karya gida shida, wani gida uku, wani wannan muƙamuƙin babu, an kwahe an zubar, ta hanci ake bashi abinci. Kai malam, kai ga ka kalau, ka ci ma ka koshi, yanzu za ka yi bacci kila ba yunwa, amma kai ka ce wai kaza kaza zagi dan ba dan wani can da bai kai ya kawo ba. Kamar ka gode wa Allah, ya ce la in shakartum la azidannakum. In muna gode wa Allah sai a karo mana. Nan wani mutum jas ya je ya hadarin mota fa aka yanke kafar, muka je dubo shi kwanan nan, 96,000 aka biya, amma wallahi wannan cire kafar ba shine aiki a gabansa ba, shi an juye gadon bayanan aiki yake. Kuma a hakan shi akan larura wani dan kallo ne. Kai ka hau mota ka sauka lafiya, yau an yi baccin an tashi lafiya, yau wani bai tashi lafiya ba. Kai kalau, iyalinka kalau, kai da Allah ku riƙa godiya. Allah na san mu riƙa godewa, ni'imominsa ba za mu kirgu ba. Kalli idanuwan nan fa, ka san ku darajar ido, he baka da hika san haka. Ɗaya aka rasa ka kara kunnuwan nan babban ni'ima ce ta Allah. Haƙwaran nan naka ni'ima ne. Komai gashi nan wadda in an shiga kirge ba za ka iya irgawa ba. Wanda Allah ke mana misali ya ce mu gode mar abisa ni'imomin da imana Allah mun gode ma, ya ce to kuma ya ce wai an walakanta shi wannan, amma kafiri ake nufi.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kawai dai kafiran mako ba kwa girman maraya.
نعم.
Eh, kalla ba haka ba ne cewa in an tara ma dukiya Allah na san ka, in an barka talaka wai Allah baya san ka, ba haka ba ne. Biyayya kake so ka ba Allah, kaskanci kake nema ka sabo.
Na'am.
Eh, wannan ana ake samun girma, ana ake samun wato kaskanci wajen Allah. Eh, tarin dukiya wannan daban, kuma talauci daban. In kana talaka ka ba Allah ka huta. Annabi fa yake cewa rubba ash'asa a gabara madafu'un bil abwa ilau aqsama ala Allah la abarra. A hadisi ya ce akwai talakan da gashi nan cikin kura, bai taje gashin kansa ba, bai wanke rigarsa ba, da ana taro zai zo guri ana hika. Amma ya ce irin waɗannan akwai masu imani wanda da zai rantse sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. In ya ce wallahi gobe za a yi ruwa, to gobe sai a haɗo hadiri a yayyafa dan kai ya kafara saboda girman sa a gun Allah. Yasa ko mu'amala za ka yi da mutane kar ka zo mai walakanci.
Na'am.
Wani babban bawan Allah ne, in ka taba shi ba za ka zauna lafiya ba. Yasa an zo a kyakkyawar mu'amala da mutane, li'anna dina al mu'amala. Eh, mu je malam.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Ce wala tahadduna, ba kwa kwadaitewa a bisa taimakawa miskine, a riƙa taimaka bayin Allah.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ga ku da sun dukiyar maraya.
نعم.
Eh, dukiyar gado kenan, ba sa bai mata da yara gado.
Na'am.
Trust kenan aka lallama mutukaci. Eh, yanzu ma ka gana danne kayan marayu bai kamata ba.
وتحبون المال حبا جما.
Ba su da son tara dukiya kuma ga rowa.
نعم.
Eh, ba a son ka zama kankamo, riƙa yi. Eh, ko baka nan ko ka rasa Allah sai ya kame ma, ko in ka bar 'ya'yanka a samu ɗawainiyar su, sannan ka je lahira kai ta mamaki, yanzu dan abin nan da na yi ne Allah ya mai da shi haka.